الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa jama'a musulmi, yau muna 3 ga watan Shawwal, wata na 10 na shekarar 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, 2024 miladiya. Wanda abin nan maudu'in huɗuba ga tamu ta yau, mun san an yi Ramalana an ƙare. To mi ya halin mu yake bayan Ramalana? Shin muna nan yadda mun ka riƙe Ramadana ko kuma mun canza bayan Ramadan? Godiya ta tabbatar ma Allah mai juyar da watanni da kwanuka. Muna masu godiya gare shi ga ni'ima ta babba. Tsira da aminci Allah tabbata ga mahihicin wanda ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ɗawafi ga ɗaki mai alhorma. Tsira da aminci Allah tabbata gare shi da alaye ne da sahabbai ne suka bi shi da kyautata har ran tashi alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kula da gaugawa kurcewar darerai da kwanuka. Mu yi aiki domin saboda hurcewarsu, mu yi riko daga kingin rayuwarmu, mu naɗe takardun ayyukanmu da ayyuka masu kyawu, kamar yadda al'ada take na kwanuka suna tahowa da gaugawa su hurce ga gaugawa. Ku diba yanzu ga mu mun yi ban kwana da watan Ramalana, 'yan kwanuka uku da sun ka hurce. Mun yi ban kwana da yini ne mai kyawu, da dare ne mai turare. Ga mu muna ban kwana da shi da duk abin da ya shahe shi. Mun yi ban kwana da abin da Allah ya kaddara mu ban kwana da shi na ayyuka masu kyawu ko mummuna, na ƙwarai su da waɗanda ba na ƙwarai ba. Mu sani kwanuka wasu taskoki na masu tsarewa ga ayyukanmu, wanda ke kiran mu zuwa ranar alƙiyama, ranar da za mu samu, ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alheri, ga shi halarci gaban Ubangiji. Allah maɗaukin sarki yana kira, yana cewa, ya ku bayina, waɗannan ayyukan ku ne, zan lissafce su gare ku, sannan in cika muku su. Wanda ya samu alkhairi ya gode ma Allah, wanda ya samu wani wannan kada ya zargi kowa sai kai ne. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Ramalana wata kasuwa ce wanda aka tsaisuwa, an ci an canyi ta ƙare. Wanda ya ci riba ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi, wanda ya hasara cikinta ya hasara, wanda ya samu riba cikinta ya samu riba. Wanda ya kasance mai kyautatawa cikin Ramadana ɗin nan, ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya roƙi Allah karɓar aikin nan. Allah Maɗaukakin sarki bai tozarta aikin wanda ya kyautata aiki. Wanda ya kasance mai mugun aiki ya tuba zuwa ga Allah. Sannan uzuri ana karɓa ta kafin mutuwa. Allah kuma yana son masu tuba zuwa daga zunubinsu. Marigayen malamai sun kasance, Allah ka ji kansu, duk da Ramalana ya kurci, damuwa a cikin rai da rudani tana samun su. Sannan halshen su zai komawa halshen lokaci, amma halshen su halshe na tsoro na Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. To su suna nan kamar da Allah siffanta su. Allah madaukakin sarki ya ambata ce waɗannan ne da ke tahowa da abin da Allah umarce su taho su aikata shi, amma zukutansu suna masu rigita da jin tsoro, suna masu rigita zuwa ga cewa za su koma zuwa ga ubangijinsu. Waɗannan suna masu gaugawa ga aikata aiki alheri, kuma suna masu riganganto zuwa gare shi. Suna aikata ayyuka, suna jin tsoron kada ya zan Allah ya sa ba a samu karɓar aikin nan ba, a maishe shi gare su. Aisha radiyallahu anha sai ta ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin waɗanga waɗanda ke tahowa da abin da aka umarce su, amma kuma suna aikata shi na ibada, ga hankalinsu tashe yake, shin suwa ne? Ko ko su ne wanda ke sata, wanda ke zina, ke shan giya, su ne ke jin tsoron Allah maɗaukakin sarki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, a'a, ya ke ɗaya Abubakar Siddiq, waɗannan na ke da ke sallah, suna azumi, suna sadaka, amma tare da haka suna jin tsoron kai yanzu Allah bai karɓa ba daga cikin wannan aiki da suka yi. Wannan hadisi Ahmad da Tirmidhi ya rawaito shi. Ya ku bayan Allah, waɗannan da ka cewa ya Ubangijinmu, sannan su daidaita, mala'iku da sauran suna sabka zuwa gare su, suna cewa kada ku ji tsoro, kada ku hirgita, kada ku yi baƙin ciki, ku yi bishara da aljanna wannan da kun ka zamo ane muku alƙawari gare ta. To haka nan mumini ya zamo koyaushe mai dogewa cikin ibada Mai bibiyar, wato mai bibiyar ibada da ibada, bai hirgita kamar irin hirgitar abu wanda bai da gaskiya, irin dila da sauransu. Lokacin da Ramalana ya ƙare, za mu ga mutane sun daidaita ga ibada, kuma suna cikin mahi ɗaukakar ibada wadda sun ka dawoma da ita. Wannan addini ne na mumini da kuma ƙauracewar da suka yi da dukkan abin da ba ibada ba, domin mumini ba a sani ne ga ibada ga lokaci na daban, sannan kuma lokaci na daban ya zan ba a san shi ba. Abin da ake nuhi, mumini ko shi cikin ibada yake, ba cikin Ramalana ɗaya ba. Sannan za ka isko shi yana mai nishaɗi cikin wannan lokaci na ibada, sannan yana mai ƙaurace ma abin da Allah umarce shi ya ƙaurace ma, wanda yake manufa ta tsayuwa zuwa ga Allah da daidaita maɗaukakin sarki, wanda ba ya cancanta a bauta ma sai shi, kuma ya dawwama zuwa ga bauta mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata yana cewa, ka ce musu sallata da ibadata da rayuwata da mutuwata duk dai ga Allah Maɗaukakin sarki take. Hassan al-Basri, Allah ya ji ƙai nai, ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai sanya aikin mumini ba lokaci ba face zuwa mutuwa. Babu lokacin da aka ce mumini in yi aiki da bakin nan ya ƙare. A lokaci ne dogagge na har zuwa sadda ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, ana cewa karanta lokaci, ana cewa karanta littafi ne, ce ka bauta ma Ubangijinka har tabbacin mutuwa ta zo maka. Ya ku bayin Allah, idan abubuwan nan Ramalana sun ƙare, an ci kasuwa ta ƙare, an tsaye da ibada, to gaban mu akwai abubuwa da yawa waɗanda ba Ramadanu ba wanda suke da alaƙa da shi. A cikin yini da dare muna da salloli guda biyar, wanda ya tsare a kansu to ya tsira kuma zai samu babban rabo. Allah Maɗaukakin sarki yana ambata ya ce, ku tsare ga salloli, ku tsare ga sallah ta tsakiya, ku tsaye kuna masu ibada kuma don Allah gaba ɗaya. Umar al-Faruq radiyallahu anhu ya ce babu rabo a cikin musulunci ga wanda ya bar sallah. To ashe idan ƙiyamu Ramadana ya ƙare, to tsayuwa da godiya Allah dai bai ƙare ba, don akwai wuturi, akwai ƙiyamun laili. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, tashi da daddare ka yi iyakar ƙoƙarinka na nafiloli, ana ɗammaha Allah ya tayar da kai matsayi wanda aka yi abin godewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce, mahicin sallah bayan farilla salloli na dare. Ashe akwai nafiloli waɗanda ko ba waɗannan na tahajjud ba, wanda ya kamata dukkaninmu mu saba maranmu da su. Gabanmu akwai abubuwa da lokuta, akwai lokacin jijjihi, a lokacin karɓar ijaba cikin sulusi na ƙarshe na dare, musamman yanzu ga misalin zuwa ƙarfe 4 zuwa ayi subahin. Akwai sallar Juma'a wadda ana taruwa ga sati-sati cikinta, kuma akwai wata sa'a wadda mutum musulmi bai dacewa da ita, yana roƙon Allah hairin duniya da lahira, face Allah ya ba shi. Har yau da idan Ramadana ya ƙare, to kusan cikin azumman Ramadana sun ƙare, akwai azumma waɗanda aka yi 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Akwai azumman ran Attanin, akwai na ran Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa Abu Huraira radiyallahu anhu da azumin kwana 3 kowane wata. Ya ce ku azumci azumin kwana 3 kowane wata. Kenan idan ka azumta kamar ka azumci azumin zamani gaba ɗaya. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wanda ya bi ma kyautatawa bayan Ramalana, wato da azumin kwana 6 cikin Shawwal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da mu yi azumi kwana 6 a cikin wannan wata, kamar yadda to cikin Sahih Muslim daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin Ramadana ya bi mai da azumi 6 cikin Shawwal, kamar ya azumci zamani gaba ɗaya. To kenan nan an nuna Allah Maɗaukakin sarki yana sakamako da aiki guda na lada duk da 10 irinta. Azumin Ramadana ana riɓiɓiya shi da 10 na watanni, azumin 6 ga Shawwal shi kuma ga kwana 60 na wata. Don haka akwai cikakkar amincewa ta hai Annabi sallallahu alaihi wasallam da samun lada ga wanda ya azumci waɗannan azumma guda shidda. Kana damar da kaka yi su jere, kana damar da kaka yi su daban-daban. Sannan kuma ko da kana da ramko, babu komi don ka yi sitta Shawwalin ɗin nan. Kamar yadda Aisha ta ce radiyallahu anha, mun kasance muna da ramko na azumma, amma kuma muka azumin sitta Shawwalin sai mu jinkirta waɗancan har zuwa lokaci na daban. Ya ku jama'a musulmi, Mahalarci Ramadana ga sallolin jam'i, da yawa mutane za ka isko su sallar jam'i ba ta kauce musu, wanda yana da wasa da irin wannan cikin Ramadana, tarawih ba ta kubce mai, tahajjud ba ta kubce mishi, saboda ga sannan shedani ne da attare da shi wanda ka saba ibada na Allah ya riƙe mishi shi. To a yanzu Ramadana ya ƙare, za ka isko waɗannan mutane za mu rasa su. Abinda a wajibin mu kamar da toga hadisi BBS, wani na bar ganin ka masallaci jam'in da muka yi, wa na bar ganin ka wurin mudarasa ta Alqur'ani da abin da ya kama da wannan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ce Allah yana mamaki na mai jin daɗi daga mutanen da aka ja in ja da su cikin sarƙoƙi su shiga aljanna, amma suna cewa a'a. To waɗannan su ne ake nufi. Sanda duk ka zo ka ce mishi wa na bar ganin ka jam'i, ai jawo shi na kaka ya dawo. Shi an manufa malamai suka ce ga wannan hadisi kamar da Buhari ya ruwaito ga wannan. Ya ku yan uwa jama'a musulmi, wanda da ya kasance yana aiki cikin Ramadana na taimako ko na wa'azi ko na wasu darussa ko na taimaka ga talaka ko ga marayu ko makwabta ne ko wani abubuwa wanda ya kama da haka nan, ya ci gaba da sadar da su, don ubangijin nan da aka bauta mu cikin Ramadana shi ubangijin kingin watanni duk gaba ɗaya. Ya ku jama'a musulmi, ga har Ramadana ya tafi, dare ne masu alfarma sun tafi, kwanuka sun ƙare, ya ɗishin hida ta ya juya, ya zan ba wani abu wanda ya rage gare mu illa bibiya na ayyukan nan da kuma jin tsoro Allah ya karɓa ko kuma bai karɓa ba. Masu itikafi sun yi, masu nafiloli sun yi, masu karatu Alƙur'ani sun yi, wata dai gwargwadon da Allah ya kaddari ko ɗan adam ya samu karɓuwa zuwa gare shi da kuma aiwatar da ibada a ciki ne. To daga cikin alama Allah ya karɓa, lizimta abu bayan ƙare shi. Daga ciki akwai abubuwa da yawa wanda muna iya ganowa idan muka kula cewa sadda ɗan adam ya shigo ibada ya ci gaba da yinta, kuma har abin nan da ya ɗauko munasaba kuma ya ci gaba da bani, to ana ɗan muka Allah ya karɓa. Don haka mu yi ƙoƙarin lizimta ga abubuwan nan da muka saba, kan mu yi ƙoƙarin kakkaɓe su ga jiki gaba ɗaya. Ya ku jama'a musulmi, akwai misalai wanda ya kamata mu ƙiyasta kanmu da Ramadana da yawa. Ƙaddara kanka matsayin baƙo kake, ka zo ka yi baƙunci ga wuri, dole ka cira ta ka tafi. Haka Ramadana baƙo ne, ya taho ya baƙunci kuma ya cira ta. To ƙaddara kanka ga rayuwar nan ta duniya, ashe kai ma rayuwar nan baƙuwa ce, za ta cira ta ta bar jikinka. Da haka mai aiki don tuna irin waɗannan abubuwa. Nazari na biyu, ɗan adam yana kama da, wato an karanta Ramalana kamar ɗan adam. Sadda da an ce an haihu ga gida a kama murna ana tumami, haka sadda Ramalana ya hita shi ma a kama murna ana tumami. Sadda mutumin nan ya rasu sai ka ana kuka da rashin jin daɗi. To haka Ramalana sadda ya hita shi ma za ka isko ana kuka da rashin jin daɗi saboda ayyukan da aka aiwatar su a cikin ibada. Musamman bana mun gwada ga irin waɗannan abubuwa, rahama ce ta Allah. Allah ya ƙaddari an ka ƙara azumin ga lafiya tare da wanda aka gani na matsalolin da sun kai yunƙuru, hatta da lububin da aka kama samu tun da muna cikin tsakiyar bazara, amma ga lububi ya kama gami ya kamar lokacin damana za ta gabatowa. Duk dai wannan rahama ce ta Ubangiji. In muka duba abu na uku wanda ya kamata mu duba, Ramalana ko ya shaida gare ka ga aikin alheri ranar alƙiyama, ko ya shaida gare ka ga sakamakon wannan abubuwa. Don ka san baƙo na ya taho ya dubi halayenka kuma ya hurci, ba dawowa zai yi ba bale ya ce ai ka gyara, wannan da ya tafi da shi ya tafi. Don haka sai in wani ya dawo ka gyara. Wanda yake mudda ta yi mun samu kwana 30 gabana, don haka zai shaida gare mu dukkan abubuwan da muka aikata na ƙiyamun laili, na azumma, da abin da muka halarta na ayyukan ƙwarai da miyagun abubuwa da rabkanan mu, zai yi mana kukan inda mun sani ga abin mun yi ɓanna. Na huɗu, mu yi ƙoƙarin riƙe ayyukan nan namu. Kada mu kasance mun yi aiki amma bukukuwa da muka shigowa da su na sallah da abubuwan shari'a da bata halatta ba ɗan lokaci gaba ɗai da farkon Ramalana har zuwa duk ƙiyamun lai da wahalar da an ka sha da ɗaukar nan ranar ga duk gaba ɗai a rede shi dare guda wajen ɓanna. An ce to kan mu za haka nan. An ka kawo misali kamar wannan Raidatu binti Sa'ad wadda ka zare a cikin garin Madina, kuma tana ta iya zare, kuma zare mai kyawu. In maraice ta yi sai ta walwale zarenta ta aji, duk wahalar da ta yi ni da abubuwan da ta yi duk sun zan banza. To kasu zan irin waɗannan abubuwa wadda kan mu zamo kamar wannan da ta walwale zarenta bayan ya yi ƙarfi ta nakasa shi.
Kuna riƙon rantsaitsanku gabaninku su al'umma. Allah maɗaukin sarki zai bayyana gare ku ranar alƙiyama ga abin da kuka zama kuna saɓani gare shi. Ma'ana abin da kakkuriki rantsaitsanku, wato masu shiga tsakaninku wanda kuka sabawa tsakani, wana ya koma kan gehen yaudara. Idan kuka samu al'umma wadda an mafi daraja daga cikinsu, ko sun yawaita mafi yawa ko mafi girma, kun ka yaudare su da alƙawalinku da kun kai na farko ko na ƙarshe. To wannan misali na wanda aka sa ga sashen ɗayan mu zuwa sashi, saboda kurcewar Ramadana da gaugawa ta yi, musan ɗan adam abin nan da ya aikata ba zai koma dawowa zuwa gare shi ba na zunubi ko wani saɓo. Kuma dukkan tsayin watan ga a diba salloli da azumma da ƙiyamun laili da ƙanƙantar da kai da kuka zuwa ga Allah da addu'a da abin da ya kama da wannan. Allah maɗaukin sarki ya misalta su ga wagga da ta kyautatar da zaren ga nata da ibadarta da matsayinta. Kai ko ana kyautar da kai game da waɗanga ibadoji da kai tare da waɗannan aiki na zare, sai da ta kai Allah ya karɓi ayyukan nan, amma dare guda gaba ɗai sai ka isko an lalata ayyukan nan, kamar da ɗan lokaci kafin magariba ita ma sai ta walwale ta kwashi kayanta ta yi gida. Sai nazari na biyat, mu ji tsoro kan mu kasance kamar Bal'amu Ba'ura. Mutum ne daga cikin Bani Isra'ila wanda Allah ya ba shi fasaha ta halshi, kuma akwai cikakken imani wanda Allah ya cusa mai. Allah ya kammala shi kammala mai kyau, kuma da ya addu'a da Allah ya karɓa. Amma saboda abubuwan da suka taso da abin da ya gudana ya gudana, har ya addu'a su Annabi Musa suka samu matsala, shi ko bi sababbin wannan Allah ya halaka shi. Ashe sai mu kula ga wannan, kada mu sai ibadan mu da baiwar da Allah ya muna da abin da zai kare a nan duniya, mu yadda da can inda muke nema nai ga Allah inda ya yi muna na wanga wurin. Wannan tsoratarsuwa ne na Alƙur'ani wanda yana dacewa ga wanda adda daɗin harshe da fasahar magana cikin Ramadana, kuma ya tsare wajibbai ne, ya bar abubuwan da shari'a ta haramta, sai da ya zan wata ya ƙare gaba ɗai, wanga wata mai albarka, sannan ya hita daga cikin abin da ya saba gare shi, ya kasance da shi da shaiɗan yanzu an yi daidai, wanda shi shaiɗan kai nai, to irin waɗannan tsoron su ya kai ba su amma abin biɗa gare shi ba. Nazari na shidda, ya kai ɗan'uwa, hattara ka da shaiɗan bayan Ramadana. Shaiɗan yana sakin ragwama ta yi bayan Ramadana, sannan yana walwale maruruwa ne bayan Ramadana. Kai makircin shaiɗan an san mai rauni ne, kamar da Allah maɗaukin sarki ya ambata. Amma duk wanda ya biɗi kariya ga Allah, to Allah zai tsare shi daga makida ta shaiɗan. Kuma ku san shaiɗan maƙiyi na wanda ba zai rabkana da kai ba. Ko ka kai ka ko da shi, to shi yana nan yana biyar ka sai inda ya samu sa'ar ka. Har Hausa suna cewa in bai samu sa'a uba ba, to a jira ɗa. In bai samu sa'a ɗa ba, to sai ya rama wurin na hakko ga jika na. Don haka Allah ka agaje mu. Wanda bai, babu wani aiki wanda yaka aikatawa na samun rahama ta Ubangiji face da ƙiyayya da yaka aiwatar suwa tsakaninmu. Kuma Allah maɗaukin sarki yana tsoratar da mu da zance ne, ku hattara ku da shaiɗan, ku riƙe shi maƙiyi, shi shaiɗan fa da shi da runduna ta yi, don yana son ku kasance cikin mutanen wuta. Allah ka agaje mu. Nazari na bakwai, mu ji tsoron Allah ga tsare salloli guda biyar cikin jam'i, musamman sallar sahe. Mu kan maga mu mun tabbata muna yin ta cikin Ramadana kowane lokaci. To mu zanka bashe ta haka nan cikin masallatin ne kamar da muka saba, ko wuraren mu na kasuwanci, az-zuhr, al-asr, magariba, kamar ga waɗanda annan. Mu tabbatar da waɗannan abubuwa suna gudana tsakanin mu ga rayuwar mu, don mu tuna kabri, mu tuna kwanci a cikin kabri, mu tuna siraɗi da abin da zai biyo wa baya. Kamar yadda ya zan in baka yi tanadi na gida ba da iyali, to baka shiga ka zamna balle har ka yi hira ka yi nishaɗi. To haka nan idan baka yi tanadin sallah karɓaɓɓa ga Allah ba, kabrin nan zai waye zama don baka da abokan hira wanda za su yi maka hira. Kada mu ƙaurace mu Alƙur'ani, ko ina ka jiya saututtuka, makarantun ne da gidajen sadarwa, ko ina Ƙur'ani ka je yana tashi. To da Allah ka yadda zan Ƙur'anin nan an yi shi an saurara ɗaya an hurce. Har yanzu mu san lokutan da za mu sauraron Alƙur'ani ko wani lokaci. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da lazimta Alƙur'ani ko wani lokaci. Idan sai muka duba mu yawaita wato zikiri Zikiri da halshe ko abin da ya kama da wannan. Akwai samun cikakken lada da gogewa ta zuciya, yawaita zikiri na Alƙur'ani, salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfari. To mu yi amfani da lahiyar da Allah ya ba mu, mu aikata da'a da ita, tunda lahiyar nan wata zinariya ta Allah ya baka, sadda ta kubce kuma an yi banza. Sannan ita lafiyar nan sadda kake da ita ka aikata aikin da'a, to duk sadda baka da lahiyar nan Allah zai cike maka gibi na baka samu aikata aikin nan ba. Wannan shine hikima na yin aikata aikin da'a. Sannan mu zan al'umma 'yan uwan juna, wanda sashen mu karfar da sashe tare da sanya hankuri da kaucewa da abubuwan da bai kamata ba tsakaninmu. Da yake lokaci ya za mu tsaya nan, da fata Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Allah ka karɓar mana ibadar ga da mun kai. Allah kada ka yi mana raddinta. Allah kada ka ɓata mana ita. Allah duk wanda annan ka hi ni sani da buƙata ta, Allah ka biya buƙatocin mu gaba ɗaya. Allah damuwar da yake da ita ga rai, Allah ka hi mu sani da ita, Allah ka wanke mishi ita. Allah la'alla gare shi na ko iyali ne ko dukiya tai ko wani abu nashi. Allah ka hi mu sanin da abin da muke tare da shi cikin rayukanmu. Allah ka gyara mana rayukanmu gaba ɗayan mu. Allah ka bashe mu yan uwan juna. Allah marasa lafiyar mu na musulmi na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah suka roƙe mu addu'a, ka hi mu sani da buƙatocinsu, mazansu da matansu. Allah ka biya namu da nasu gaba ɗaya. Allah maza da mata matasa, Allah ka hi mu sani da matsalolinsu da buƙatocinsu, Allah ka biya buƙatocinsu. Allah ka gyara halayenmu da nasu gaba ɗaya. Allah ka gyara halayenmu da nasu gaba ɗaya. Allah wanda adda sana'a yi, maza da mata manyan su, Allah ka kama mishi. Wanda bai da, Allah ka bashi. Wanda adda kuma Allah ka inganta mana da mu da su gaba ɗaya. Allah wanda adda buƙatar aure, Allah ka yi mai hanya abin da yayi. Allah ka yi musu zaɓi ga mazaizan aure mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Haka nan su ma matan Allah ka maza Allah ka musu zaɓi su ma ga mazaizan aure mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Allah ka kyautar da tarbiyyar mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ka zamanar da jihar mu da ƙasar mu lafiya. Ka kare mu daga tashin hitina ko wace iri ta. Wanda ba da wannan wurin Allah ka gafarta mishi, kamar ya mishi abin da abba ya nai. Wanda ya gina da wanda suka sa hannu suna hidima da sama har ƙasa, Allah ka kama mu na gaba ɗaya. Allah ka sa abin gaizan sanadin tsiran mu na duniyar mu da lahira, ka sa shi cikin mizanin hasanatana. Allah mun roƙe ka. Allah ka yadda bin roƙo, Allah ka yadda bin basuwa. Allah muna tuba da kankantar da kai zuwa gare ka. Matsalolin da muke tare da su na tsada, da matsalar tattalin arziki, da matsalar taɓarɓarewar tarbiyya, da kashe-kashen mutane, da sace kayansu, da kore su aurerensu. Allah bayan ka muke. Allah jarboyi suka taho, Allah kai ka hi mu sani da abin da an musabbabin su. Allah muna tuba gare ka, Allah ka ɗauke mana su, hakurin yi mana su. Allah duk wanda ka kama wannan jaraba, Allah ka yi mu sauƙi gaba ɗaya. Allah inda ba kaddare ka kai ta ba, Allah ka dance ta, Allah ka da kai ta. Allah ka ba mu ikon dawowa da tuba zuwa gare ka bi qalbin khalisan wa yaqinin sadiqan. Bi jahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika.